Daga can nesa mala za ka hango dogwayen hasumayoyin nan, ga koriyar ƙubba nan a tsakiya kuma ana ta kuka, farin ciki ya cika zuciya. Akwai wani babban titi wanda nan ne hanyar shiga Madina. Malam daga can nesa za ka fara ganin to an doso babbar fada fa, an doso mahabadul wahayi, an doso darul hijrati, an doso inda nan ne mahallin nazarin layi, nan Allah yake kallo. Wa'inda suka tafi da shauki sai kaga hankalinsu yana tumanya malam, sai kaga ana hawaye. Walan mara aina, yayin da muka hango rasma alamomin gidajen nan na annabin nan da lam da alana fu'adin li irfanin rusumi wala lubba, wanda da muka hango alamun gidansa muka manta da kowace alama a duniya, hankalinmu muka rasa inda yake. To yayin da muka hango wannan gidaje, muka hango wannan koriyar ƙubba, muka hango, kana jin yadda zaka ji su yau Yusufun Nabahani suna lissafa maka, yadda zaka ji Shehu Ibrahim suna cewa idan wa shimsa kharatan masa'a fi jambi hamzatin, idan ta can ka shigo, ce in kuma ba ta nan ka shigo ba za ka ga gamu da guri kaza, ka gamu da guri kaza, khalilai ya arriji inda kahawata rabigi tabitu tura'in najma min kulli bazigi wasir yawmahu fa in tabillaka qubbatun duwaina sama tuzri bi nuril bawazigi. Yace daga nan ka turmuza kundukukinka a ƙasa don ka zo gaban sarkin kyauta. Saboda haka a nan gurin ya ce da muka hango gurin nan sai muka ji gaba ɗayan wata alama a duniya mun manta da ita, gaba ɗayan hankalinmu shi mai wannan gidan bai ban mana ragowa hankali ba sai da ya ɗebe shi. Nazalna anil akawari, ce ai muna hango gurin nan sai muka sauka gabarin siddi, namshi muna tafi a ƙafa, karamatan dan girmamawa gare shi, dan ban girma liman bana anhu annu limma bihi rakaba, ga annabin nan da ya fi ƙarfin wani bawa izo gabansa akan wani abu. Duk kowaye kai ka sauka, ko shugaban ƙasa ne kai ashe in ka zo gun baka kai ƙwayar zarra ba, in malami ne kai ashe da ƙaƙƙen balidi ne kai baka san komai ba in ka zo nan gurin nan, ko da awa kuɗi za ka je da ita nan gurin babu, ballantana ilimin Allah kuma. Saboda mai gidan ne yake cewa inna atqakum wa a'lamukum billahi ana, ke ni ne na fi dukkan bayin Allah dukka da na farko da na ƙarshe, babu wanda ya kamo tafin ƙafata a wajen sanin Allah da wajen ilimi gabaki ɗaya.